Kwamishinoni masu girma, manya-manyan 'yan kasuwa da magidanta, musamman kuma President ɗina na Nigerian Society of Engineers da kuma President ɗin Commissioner na Commerce, Alhaji Ibrahim Lere.
Allah ya taimake.
Da duka jama'a, assalamu alaikum. Ina yi muku barka da zuwa, musamman saboda ganin yadda muka ba da wannan sanarwa ta zuwa a ɗan ƙurarren lokaci, kuma gashi dukkanin manya-manyan shugabanni, musamman shugabanni na kasuwanci a jihar Kano, duka gashi sun zo. Wannan yana nuna matuƙar kyakkyawar alaƙa wacce take tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma 'yan kasuwa na jihar Kano. Ina gode muku kuma ne muku barka da zuwa. Nan na so jawo hankalinku da cewar gwamnatin jihar Kano tana nan tsaye ƙwarai da gaske wajen ayyuka na ci gaba a jihar nan. Kuma idan da wani wanda zai ci riba ko yake cin riba da ayyukan gwamnatin jihar Kano, na tabbata da wuya a sami irin 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa su ne wanda idan cikin yarda Allah tsaro ya samu, to sun fi kowa murna. Domin wanda ba zai je kasa komai a kasuwa ba, ko zai je wata kasuwar ya siyo wasu abubuwa, abin zai dame shi amma ba kaɗan ba. Dan mun yi hanyoyi, musamman mun fuskanci shigowarmu, akwai hanyoyi da yawa da suka matse. Kusan ma dai dukkanin hanyoyinmu, musamman wanda suka shigo cikin birnin Kano da kewaye, musamman cikin birnin nan, hanyoyi sun matse. Shi sa muke ta buɗa su, tun daga hanyar Zaria zuwa ta Maiduguri zuwa ta Haɗeja, zuwa hanyar Katsina da hanyar Gwarzo da hanyar ta Madobi, da dukkanin hanyoyinmu na shigowa, muna ta ƙoƙarin mu buɗa su, alhamdulillahi muna samun nasara. Wannan nasara ta sa 'yan kasuwa a wannan jiha, musamman wannan babban kamfani na Tofa waɗanda suka shigo mana da motoci na zamani, da sauran kamfuna waɗanda suke ma ba na jihar Kano ba, na tabbata yana da alaƙa da ganin yadda jihar Kano ta soma kyau kuma ta dace shigo da irin wannan motoci na zamani. Magana irin ta wutar lantarki tsakanin birni da ƙauye, ai ba wani abu ba ne, wuta ce. Ko ƙauyen mun kaje ka zana shi da wuta ya haska, sai ka ɗauka a wata ƙasar kake. Amma cikin birnin nan ka bar shi kamar yadda muka gan shi a da, jiragen sama su wuce ba su ga ma su san ma sun wuce gari ba. Wannan ko shakka babu in ka ce ya zama ƙauye a ƙauye yake. Muna nan muna ci gaba da sa wuta a kowane lungu da saƙo na birnin Kano nan da kewaye domin amfanin al'umma, jin daɗinsu da kuma kasuwancinsu da walwalarsu. Muna nan muna ta interlocking. Wasu sun gane, wasu ba su gane. Wani in kai interlocking sai ya ɗauka kayan da ya je ya kasa gyaɗa, ko ya je ya kasa a ba shirman nan da aka kusan daina amfani da ita mai gemun nan tana goyo. To duk wannan tsari ne wanda yake mutane ba su gane ba. Muna son a yi kasuwa ko a yi kasuwanci, amma abin da muke so za a yi kasuwanci a je inda ya kamata. A jihar Kano kullum abin da muke cewa ajiye komai a mahallinsa. Kar ka ɗauko wani abu na wani abu guri ka je ka kawo shi wani guri wanda bai dace. Muna so mutane su yi kasuwanci ka tafi ka je kasuwa. Muna so mutane su yi sallah lokacin da sallah ya zo su tafi masallaci, ko masallacin ya kasance yana inda yake. Muna ta gine-gine na gurare na sai da kayayyaki yanzu, banda waɗanda muka yi na samfur Wanda ake sai da nama ne, kayan miya da sauransu. Yanzu mun zaɓi gurare guda 80 a cikin birnin Kano da kewaye, za mu yi rumfuna na zamani wanda mutane za su je su yi kasuwanci. Muna nan mun sake zaɓo wurare guda 80 wanda kowanne za mu sa gurare na banɗakai na zamani wanda in kana da buƙata ka shige ka yi amfani da su. Za ka gani cikin daraja. Ba ma fata mu ci gaba da ganin mutane suna tsayawa a kan hanya suna yin fitsari. Duk irin wannan ba abu wanda yake nuna cewa wannan mutumin mai daraja ba ne, ko baya nuna mutanen garin da ake yin wannan masu daraja ne. Amma wataƙila saboda rashin ganewa da rashin isassun wa'annan abubuwa, mutane suna ta yin sa wanda ke babu daɗi. Birnin nan muna son mu gan shi cikin tsafta. Kar ka je ka sha ruwa, ruwa akwai lokacin shan ruwa. Wani bai san ba akwai lokacin shan ruwa, akwai lokacin cin abinci. Wani gani yake ko da yaushe shi ke sai ya miƙa hannunsa ta cikin bas a ba shi ruwa ya buɗe ya sha ya jefar da leda. Ka jawo masa matsala ta shara, kai kuma ka sa wa kanka matsala. Domin ƙarshen ta mai taksi ko mai bas yana tafiya sai ka ce a tsaya ka yi fitsari, domin baragada kake shan ruwa. Saboda haka fitsarin ka ma baragada ne. Duk wannan abu wanda yake masu hankali sai sun gane yaushe zan je banɗaki kafin tafi kasuwa, yaushe zan ci abinci kafin tafi kasuwa, in na je kasuwa me zan yi, ya zan yi. Kana la'akari da bai kamata ka tafi kai waɗansu.